Man yamliku sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Sai ya ce wa man yudabbirul amra. Allah ya ce wa yake tsara gudanar abubuwa? La ilaha illallah. Wanda yake tuka a daidaita sahu, keke napep ko yake a caɓa, zai ɗauki fasinja ya ce kai ni waje kaza. Idan ya je ya sauke shi wani abun, shi kuma sai ya ce a kawo shi inda aka ɗauko wannan, kuma kowa bukatar sai ya tafi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yadda wani ya zo garin ku neman kuɗi, haka ɗan garin ku ya tafi garin su neman kuɗi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Motar da ta ɗebi fasinja daga nan ta sauke a Kano, to za ta ɗebo daga Kano kuma ta kawo Bauchi.
Allahu Akbar. Allah ya ƙara basira.
Saboda kana tsaye a bakin titi kana jiran abin hawa, za ka bar gun ne. Inda kake so ka je in kowa can yake so ya je, da tsarin rayuwa ta watsa.
La ilaha illallah.
Inda kake so ka je kowa ma nan yake so ya je, rayuwar ba za ta gudana ba. Tadbirul umur. Sai a ce wai shehu wani ko wali wani wai yana tasrifi, tasrifi, tasrifi.
Never. Amin.
Ai da ka sarrafa kowa ya dawo kan aƙidarka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Da kowa ya dawo kan aƙidarka.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Kaga wannan gudanar wanda muke magana, wala ko annabi ba wanda aka taɓa bashi dama.
Allah Akbar.
Annabi ne zai iya shigowa gida sai ya ga abun da ba shi ya zata ba, sai ya ce me yasa aka yi kaza? Saboda gudanarwan ba shi yake gudanarwa. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard. Shi kadai sai dai yayi aiki.
Akbar.
Sai dai yayi aiki.
Akbar.
To idan wannan shine tsarin, don Allah akwai mai ta cewa akan rayuwarka? Ba mai ta cewa akan rayuwa, akan rayuwar sama wallahi ba yi da ta cewa balle akan rayuwa. Shine wa man yudabbiru al-amra, wa yake tsara gudanar da abubuwa? Allah ne. Sana'a ɗaya ce, wani direba ne, wani ɗan kamisho ne, wani mai gyaran mota ne, wani mai sai da mota ne, wani fanalbita ne, wani kuma electrician ne, kuma duka layin kowa na cin abinci.
Gaskiya ne.
Ahum yaksimuna rahmatar rabbik? Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce yanzu su ne suke kasa rahamar Ubangijinka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa ma bayi hanyoyin rayuwarsu a rayuwar duniya. Ina ya karɓi abunsa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ni na kasafta hanyar cin abincin kowa fil hayatid dunya, a duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ya ce kuma na daga darajar sashi akan sashi. Ba wata sana'ar da ita in ka fara ta kasha kwana, ba kuma sana'ar da ita ba za ka yi arziki da ita ba.
Allahu Akbar.
Allah ce mu muka fifita sashi. Saboda haka wannan harkan provision yake yi, amma in ya ɗora ɗawainiyan gidansa akan shagon, to harkar ta tafi. Wani kuma harkan provision yake da shi, store ɗinsa zai iya ba wa mutanen anguwa guda kowa isa kaya a shagonsa. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Wallahi malam, ga wanda ya fahimci Allah da kyau, duk abin da Allah ya maka, ko menene, ko menene, wallahi ba za ka yi takama da alfahari ko walakanta mutane da shi. Kasawa yake yi. Ka kalle ka, ka kalli kanka. Idan kana so ka gane kaso ne na Allah, ka kalli kanka da abin da ka mallaka, kai ba ɗan kowa ba ne. Allah ya ce to ni ne. Wa man yudabbiru al-amra, sai ce fa sayaquluna Allah. Allah ce za su ce maka Allah ne. Wannan fa mushrikai a tambaya. To duka sigar haka za ka sun zo. In Allah ya zo, wai saboda a baka dama in kana da wani hasashe ka fara. Sai kaza da kaza da kaza da kaza, ta ina yake samuwa? Wallahi dole ka ce Allah ne. Dole ka ce Allah ne. Fa sayaquluna Allah. Allah ce da sannu za su ce maka Allah ne. Kul sai ce afala tattaqun? To ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba. Sai ya ce fadhalikumul haqu, fadhalikumullahu rabbukumul haq. Allah ce to wannan shine Ubangijinku na gaskiya. Ba ana ta ba abin bauta da gaskiya ba. Allah ce to wannan shine na gaskiya. Sai ce fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Allah ce to bayan gaskiya kuma menene in ba bata da tambeli ba? Shi Allah daga cikin sunayensa akwai al-haqqu. Ba wanda ya isa ya ɗauki wannan sunan in ba Allah ba. Sai ce fa zalikumullahu rabbukumul haqq. To wannan shine Ubangijinku na gaskiya. To ba an ambaci abubuwan da yayi ba, sai aka ce shine Ubangijinku na gaskiya. To wanda ba zai iya yin waɗannan ba, ya cancanta ya zama Ubangiji? Bai cancanta ba. A Suratul Mu'minin ya ce qul limanil ardu wa man fiha.
الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. فسيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم.
Qul man rabbus samawati sab'i.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Sayaquluna lillah.
فسيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Afala tadhakkarun.
قل أفلا تذكرون.
Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi.
ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Sayaquluna lillah.
فسيقولون لله.
Qul fa anna tusharun.
فأنى
Allah ya ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Da ƙasa da abun da ke cikin ta. Duniya duka ta Allah ce shi kadai. Wallahi ba wanda yake da taku sai wadda Allah ya bashi domin ya amfana kuma ya tafi ya bar mishi kayansa. Don ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha. In ka ci kuɗin ka ka ci, in baka yi addini da shi ba oho, Allah ce zan gaji kayana. Zaka kowa zai watsa, Allah ce a bar mun kayana. Haka ne mana, haka ne. Qul limanil ardu wa man fiha. Allah ya ce ka tambaye su ƙasa ta wace ce da abun da ke cikinta in kuntum ta'lamun, in kun sani. Fa sayaquluna Allah, fa sayaquluna lillah. Allah ce da sannu za su ce maka na Allah ne.
Kul, sai ya ce, afala tadhakkarun? To ba za ku wa'aztu ba? Kun ce na Allah ne. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ka ce wane ne ubangijin sammai wadda ya mallake su, ubangijin al'arshi mai girma? Fa sayaquluna lillah. Allah ce za su ce maka na Allah ne. Qul afala tattakuna? Laki to ba za ku ji tsoron Allah ba? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Tirkashi. Malakutu kulli shay'in. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in. Mallaka, iko, wallahi kaga kaman tishi wannan, Allah bai taba bari a hannun wani ba. Malakutu kulli shay'in. Ikon shi yake gudanar da kayansa. Ba wani abu wai ƙaramin abu da zai ce to wani a gudanar mini. Lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah ya ce bayi da abokin tarayya wajen gudanar da iko. Ba wanda zai ce duba mun abu kaza ko je ka gyara mun abu kaza, sai dai ba da izini a yi ko kar a yi. A yi ko kar a yi. Akwai wata aya mai tsayi. Kun san Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin wadda ya zo da mu'ujizozi wadda ta ɗauki hankali. Yakan iya rayar da matacce ya tashi, yakan iya warkar da makaho, yakan iya warkar da mai ciwon barsu, da abubuwa da yawa da ya zo da su. To za ka ji duk inda Ubangiji ya zo, in ya motsa, Allah sai ya ce bi izni, da izinina. In ya motsa sai ya ce bi izni, da izinina. In ya motsa sai ya ce bi izni, da izinina. Wallahi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, in ba a sa mishi wannan hannun ba a hanya, ko ciwon kai bai isa ya gamu da wani ya ce mishi bari ya warkar da shi ba.
إذ قال الله يا مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Na'am.
وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na'am.
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا.
Kaji. Bi izni. Bi izni.
بإذني.
Na'am.
وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Bi izni.
وتخرج الموتى.
Bi izni.
إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا
Allah, Allah.
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To wallahi ba wani annabi da riƙarsa ta kai ya tashi ya bugi ƙirji, wallahi ya tinkari waɗannan ayyuka. Amma in Allah ya ce mishi warkar, sai ya warkar. Ai ba Annabi Isa ba, wannan yaro da aka ba da annabi ya ba da labarinsa a kissar Ashabul Ukhdud, shi ma yana warkar da makafi saboda Allah ya ce mishi warkar. Jama'a mun fahimta? To shi yasa addini ka ɗauke shi gaskiya. Yanzu duk kaga irin waliyai da shehunnai da yau muka yi zamani da su, ina gaya muku, in ba don taimakon Allah da tsayuwar da'awa ta sunna ba, wallahi bayan shekara 100 haka za a zo a yi ta sharara wa mutane karya a kansu. Mu dai kun gani ba wani wadda ba mu ganin yana tafiya da 'yan sanda a bayansa.
Sosai.
Haka ne. Idan zai yi taro akwai security a gun. Haka ne. To waɗancan ma da ake ta sharara muku karyan, wallahi don bakwa wajen.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Ai wannan aikin na Allah ne.
Allahu Akbar.
Wallahi sai ya ba da lasisi. Ba wadda ya isa ya gudanar da rayuwa ko rayuwarsu wallahi in ba Allah. Ai akwai tambayoyi da kafiran Qurayshawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Wa qalu, suka ce, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa ba da gaskiya da kai ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da idan dunan ruwa daga ƙasa. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mutanen Makka muna fama da matsalar ruwa. Idan kana so mu gaskata ka, mu yarda kai manzon Allah ne, to sai ka bubbugar mana da idan dunan ruwa ta ko ta ina a cikin garin Makka. In ba da ka iya wannan ba, au yakuna laka, au takuna laka jannatun min nakilin wa inabin, to ya kasance gare ka wata gona, katuwar lambu, min nakilin, na dabinai, wa inabin, da inabi, fatufajjiral anhara kilalaha tafjira, kuma ka dinga bubbugar da ruwa a cikinsu yana bayansu. Aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan, in ba da ka iya wannan ba, to ka yanko wani yankin sama ya faɗo idan ne kama za'amta, kamar yadda kariya. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, in kuma ba za ka iya wannan ba, to ka zo wa'azin da kai da Allah da mala'iku a fili. Idan ka yi bayani, mala'iku su ce eh, gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi. Allah ya ce eh, ni na aiko shi. Suka ce sai an mana haka. Aw yakuna laka, aw tarqa fi sama, aw yakuna laka baitun min zukrufin, ko kuma ya kasance gare ka wani gidan gwal, ba arziki ba. Aw tarqa fi sama, ko kuma ka haura sama, tunda ka ce wahayin daga sama ake kawo maka, to yanzu a zuro maka lada daga sama muna gani, ka bi, ka bi, ka bi, ka bi, ka hau ka shiga, mu tabbatar kana da alaka da sama. Walan nu'mina liruqiyika, kuma ba za mu gaskata ka hau sama ba don kar ka mana rufa ido, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka zo mana da littafi da za mu karanta. Kun ji abin da suka roƙa? Da ya zo martani sai ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, ai ma kuntu illa basharar rasula. Yace ai duk abin da kuka roƙan nan aikin Allah ne. Yace ba ni da hurumi akan ɗaya cikin abin da kuka roƙan nan. Yace duk wani abubuwan ai Allah ku roƙa. Hal kuntu illa basharan rasula, ya ce ni ai ba kowa ba ne, mutum ne manzo. Abubuwan da kuke nema kuma Allah ne mai yi. Ba ya faɗi matsayinsa ba. Allah yakan ma bawa baiwa da karama, amma ba karamar ƙalubale ba.
Na'am.
Akan ƙalubalanci manzanni su kansu su ce wa ma kana lana an na'tiya bi sultanin illa bi idhnillah. Duk waɗannan labarbarun za su zo su wuce. Ka fahimci wane ne Ubangijinka, wane ne abin bautanka. Jama'a mun fahimta? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, wala yujaru alaihi, shi kuma ba a ba da mafaka in yayi kora. Kirkashi.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ka tambaye su, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mallakar komai, komai yake hannunsa? Ba shi ba ne, walillahi mulku samawati wal ard wa huwa yujiru. In wani ya far maka, Shi zai iya baka kariya. Wala yujaru alaihi, shi kuma in ya far maka ba mai iya baka kariya. Allah ta tambaye su waye, fa sayquluna Allah. Allah ta za su ce maka ni ne.
Akbar.
Jama'a, mun fahimta? Duk abin da ya shafi rayuwa sai da Alkur'ani ya killace shi, ya mai da shi mallakar Allah. Duk abin da ya shafi rayuwa, ba wani abu da za ka ɗaga wannan abun a ce an bar shi a hannun wani. Qul afara'aytum, ko afara'aytum ma tumnun ne?
أفرأيتم ما قل أفرأيتم ما تمنون.
Haka ne ko?
أأنتم
Qul afara'aytum ma tumnun.
قل أفرأيتم
Ara'aytum, afara'aytum ma tumnun. Barakallahu fikum.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Allah ya magana ne akan mani. Allah ce da kuke zuba shi a cikin mahaifa. Allah ce a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Allah ce ku kuke samar da shi ko ni nake samar da shi? A wani guri ce afara aitum ma taharthun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Afara'aytum ma taharthun. Allah ce abin da kuke nomawa, a antum tazra ko tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ce ku kuke fitar da shuka ko ni nake fitar? Allah ne. Duk da barbarin gidan gona sai in ya fito. Kuma ba wanda ya isa ya ce maka in ka shuka muna da abin da dole ya fito. Ba in dai kai shuka sai dai addu'a. Eh, za a ma iri abin da za a yi, a yi shuka da fasali da tsari, ga yadda za a yi shuka, ga yadda za a yi feshi, amma in dai an binne, to wallahi sai dai addu'a. To shi yasa Allah sai ya ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ku kuke tsiro da shi ko ni nake tsiro da shi?
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce launa sha'u, inda mun ga dama, ja'alnahu hutama, sai gonan ta zama karmami duka ya tsiro. Allah ya ce lalace, fazaltum tafakkahun. Allah ya ce hidaya ja ita gumi a gona, ana mamaki, ana lissafin abin da aka kashe. Yace afara'aytumul ma'a allazi tashrabun.
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Na'am.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun. Allah ce ta kubar labarin kuma ruwa da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da shi daga girgije, daga gajimare, am nahnul munzilun. Allah ce kuma muke saukar da shi. Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ya zama da tsananin zartsi yadda ba zai sha'u ba. Ko akwai wanda zai hana? Ba wani abu da za ka ɗaga a rayuwa face Allah sai da ya mai da abun ƙarƙashin ikonsa da kuma gudanarwarsa. Duk wadda kaga ya samu wata dama na mu'ujiza, manzo ne ko annabi ne, wallahi da izinin Allah abin ya faru. Idan ka ga wani bawan Allah, wani salihi, Allah ya mishi baiwan wata karama, to ba abun buga ƙirji da alfahari ba ne, alkhairi ne da Allah ya mishi. Da izinin Allah abin ya faru. Ar makarantu mana ko ba mu fassara ba waɗansu ayoyi a cikin Suratul Namli. Amman khalaqa samawati wal arda.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Sama da ƙasa da ruwan sama.
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Sai ce a ilahun ma'allah. Allah ce akwai wani sa'ana, akwai wani abin bauta tare da ni?
يعملون.
Amman ja'ala al-ardha qararan.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا.
Wa ja'ala kilalaha anhara.
لها رواسي.
Yadda ya fasa koguna a cikin ƙasa, wannan ya bi ta garin ku, wannan ya bi ta wancan garin, ya tsaga. Allah ta duk ni na tsaga su.
بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر
Amman yujibul mutarra iza da'ahu. Eh, wannan kayan sai Allah.
أإله مع الله قليلا ما
A ilahun ma Allah. Allahu akbar.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن
Ya tsantsan kaɗaitakar Allah.
السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
A ilahun ma Allah.
قل لا يعلم من
La ya'lamu fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah.
الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Duka waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗaita da shi. Ita rayuwa da tsarinta da gudanar da ita da hukunci a kanta na Allah ne shi kaɗai. To yadda ka yadda duk abin da muka faɗan nan hakki ne na Allah, hurumi ne na Allah shi kaɗai, ba su yi tarayya da wani ba, to haka kuma in ka zo bauta shi kaɗai za ka bauta wa, karka haɗa shi da wani. Inda cikin waɗannan ƙalubale da Allah ya jefa akwai wadda ka amsa sai ka ce e Allah ne da wani, to da sai a ce to wannan ɗin shi ma a je a bauta mishi. Amma in ka yarda Allah ne shi kaɗai, to ba yadda za a yi kai mai tarayya a cikin bauta. Mattakaza Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa.
كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Mattakaza Allahu min waladin, Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma tare da shi ba wani abin bauta, ba wani Allah, shi shi ɗaya ne. Idan in kuma da akwai, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, to da kowane Allah ya tafi da abin da ya halitta, kowa sai ya ware nashi. Idan wannan ya ce yana so a yi hukunci da shari'a, shi wancan sai ya ce shi demokaradiyya yake so a yi, ba shi ma yana da nashi ba. Wala ala ba'duhum ala ba'din, ai wala galaba ba'duhum ala ba'din. Allah ce kuma da ba za a zauna lafiya ba, ɗaya sai ya murƙushe ɗaya. Kawai ganin tsarin na tafiya a haka a haka, wallahi nuna shi ɗaya yake gudanar da su, ba wanda yake da tarayya da Allah. Saboda kamala da arzikinka da ci da sha, duk abu in ya shafi rayuwa, wallahi yana hannun Allah ne. Abu biyu kai aka sa maka: riko da sababi. Riko da sababi addini, ka yi riko da sababi kan riskan kowane alkhairi, kuma ka yi riko da sababi kan guje ma kowane sharri. To abinda Allah ya hukunta kuma sai ka runguma. Ka naɗe ƙafa ga barin alkhairi, wannan jahilci. Ka naɗe ƙafa, ka naɗe hannu ga barin kauce ma sharri, wannan kuma jahilci. Kuma ka roƙe shi, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma me zai faru? Wannan abin da Allah ya hukunta shi ne abin da zai faru.
Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da tauhidi. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah sati mai zuwa kenan ranar Litinin muna da sauran darasi ɗaya na goron sallar mu anan, shi kuma za mu yi tsokaci akan makomar ƙasar mu da kuma yankin mu insha Allah. Allah ya datar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.